Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, 'yan uwana musulmi. Barkanku da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ta Labaran Al'ajabi, a wani sabon shirin namu kamar yadda muka saba gabatar muku da shirye-shirye. Wato muna kawo muku labarai da hikayoyi domin ilmantarwa da faɗakarwa da kuma wa'azantarwa a wannan tasha tamu. Kar ku manta ku yi mana subscribe da kuma share and like don ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna godiya da dukkan goyon bayan ku da kuke ba mu a cikin sha'anin gudanar da wannan channel tamu. Allah ya sa mu dace. A yau muna tafe muku da wata wato hikaya wadda take bayani akan makircin mata. Wannan hikaya tana bayani kamar haka. An ce wato wani lokaci sai aka samu shaiɗan da shi da wata mata sai suka tsaya suna hira suna tattaunawa. Shikenan sai wannan matar take cewa shaiɗan, ga wani mutum can tela a shagonsa yana ɗinki. Shin za ka iya zuwa ka jefa masa waswasi ka sa shi har ya saki matarsa? Sai shaiɗan ya ce, a haba, wannan ai ƙaramin aiki ne, tsaya ki yi kallo, bari ki gani, wannan ai ba komai ba ne ba. Shikenan kawai ya tashi ya je ya rinƙa jefa masa tunani da waswasi da dukkan wani bala'i da zai sanya mashi tunani akan matarsa don ya shakku akan wato kamun kanta. Ya yi duk makircinsa ya gama, wannan mutum yana son matarsa, bai yarda da wannan waswasi da ake jefa masa ba. Haka shaiɗan ya yi duk abin da zai ya gama ba tare da ya ci nasara ba, ya juya ya dawo cikin wato ƙasƙanci da kuma wato ɓacin rai mai tsanani. Yana mai jin a jikinsa cewa a yau ba nasara. Yana zuwa ya gaya wa matan nan ya ce, to kin ga gashi dai abin nan babu nasara, ban ci nasara ba. Ta ce to tsaya ka gani, bari ka ga yadda ake yi. Kawai sai ta tafi. Tana zuwa ta je ta gaida telan nan ta ce mishi, ina son yadi. Ina da ɗa yana soyayya da wata matar aure, saboda haka a bani yadi mai kyau mai tsada zan je in bashi zai je ya kai mata. Nan take shi kan ya ga ciniki mutumin ka. Ya sayar mata yadi mai kyau, ya zaɓa mata yadi da kansa ya sayar mata. Kawai shi kenan ta juya ta tafi. Tana tafiya bata zame ko ina ba sai ta bar shagonsa, bata zame ko ina ba sai gidansa. Tana zuwa ta yi sallama, matarsa ta amsa ta shiga ta ce mata, to Allah baiwar Allah, lokaci ya ƙure min ne gashi ban kai ga gida ba, na je kasuwa, ki ɗan taimaka min zan yi sallah a gidan nan. Ta ce a to zauna ki sha ruwa mana baiwar Allah. Ta ajiye ta a ɗaki, ta tafi za ta je ta haɗo mata ɗan abin sha, ta kawo mata ruwa kafin ta yi alwala. Kawai tana tafiya ta ɗan bankaɗa wani wuri kawai ta jefa wannan yadin. Kawai ta yi musu musu kawai ta tafi ta gudu daga gidan. Mata tana zuwa ta ga wannan baƙuwa ba ta nan. Shikenan sai ta ce to shikenan kawai ba komai. Ta ɗan dudduba dai bata ga an ɗauka mata komai ba. Kawai shikenan ba komai, normal normal. Mutumin ka ya yi aiki ya gama, dare ya yi, ya dawo gida ya kwanta ya kwana, washe gari kafin ya fita sai Allah ya jefa idonsa inda wannan yadin yake, inda ta ajiye wannan yadin. Wato shikenan sai ya ɗauka ya duba ya gani, wannan fa, ya duba ya duba adadin yawan yadunan, ya duba design ɗin da komai, ya ga dai shi ne abin da ya sayar wa matan nan. Kuma dama an ce wata matar aure ce da ake soyayya da ita. Ya ga kuma dama jiya ya yi ta waswasi. Sai ya ce okay, abin da nake tunani akan matan nan dai gaskiya ne kenan. Okay, shikenan. Matata ita ce matar da ake soyayya da ita ko? To shikenan. Kawai yana tashi ya rubuta takarda ya bata, ya ce to Allah ya tona miki asiri, ga takardarki ki ƙara gaba. Kawai shikenan. Wannan mata buƙatan ta ya biya. Ta je ta ce wa shaiɗan, to ya ka ci, ya ka ga aiki? Shaiɗan ya kama baki ya dinga mamaki, ya dinga mamaki. Ya ce tabɗi, ya ce lallai mata makircin ku babba ne. Lallai makircin ku ba shi da magani sai dai Allah.
Sai ta ce, "A'a, dakata, kar ka yi wani mamaki da yawa, kar ka yi wani surutu sosai. Me za ka ce to idan yanzun nan na mai da ita ɗakinta?" Sai ya ce, "Ta yaya? Bayan wannan abu kin kwaɓa wannan lamari, kin cakuɗa shi, abu ya lalace haka." Ta ce, "To tsaya, zuba ido ka gani." Ta ƙara komawa shagon. Ta ce, "Tela, barka da wannan lokaci. Shagon nan naka lallai akwai kaya kala kala. Jiya na zo na sayi kaya. Kuma sai ya zamana kamar yadda na gaya maka, ɗana yana soyayya da wata matar aure, zai je ya kai mata kyauta. To abin mamaki in gaya maka, na tafi na taɗe wani gida zan yi sallah, sai na manta abin a gidan. To ina jin kunyar in koma in ce na bar abu a gidan, kar ya zamana kuma ba a gidan na bari ba, su ga kamar na ƙala musu sata. Don haka ka sake bani wani kawai in je in bashi ya je ya kai mata." Shikenan ya sayar mata. Shi kan a lokacin sai ya ji wani irin daɗi a zuciyarsa, saboda ya ga cewa matsalarsa ta warware. Abin da yake ganin matarsa, abin da ya sa ya saki matarsa, to yanzu ya tabbatar da ba haka ba ne ba. Shikenan ya sayar mata abu kawai ya rufe shago, bai zame ko ina ba sai gidan su matarsa. Yana zuwa ya je ya dinga ba da haƙuri, ya mai da matarsa. Daga nan sai matan nan ta koma ta je ta ce wa shaiɗan, "To ya ka ci, ya ka ga aiki, ya ka ga yadda ake makirci?" A nan ne fa shaiɗan ya kama baki ya dinga mamaki, ya dinga mamaki, ya dinga mamaki. A haka makircin mata, ‘yan uwa, makirci ne wanda yake babba. Mu yi ƙoƙari mu yi ta addu'a Allah Ubangiji ya kare mu daga makircinsu. Su kuma Allah Ubangiji ya shirye su da mu baki ɗaya. Allah kuma ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya kare mu daga makircin mata da makircin maza ɗin gaba ɗaya da kuma makircin shaiɗan. Allah ya kare mana imaninmu da addininmu da rayuwarmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu da iyalanmu, matanmu da ‘ya'yanmu da abokananmu da iyayenmu da abokan hulɗarmu, abokan arziki gaba ɗaya. Allah ya kare mu baki ɗaya daga dukkan sharri, makirci na fili da na ɓoye, na mutum da na aljani. Allah Ubangiji ya kare mu da na shaiɗan da na mata ɗin duka. Da wannan nake cewa kar ku manta ku danna mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like don ku ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ci gaba da bibiyar mu don samun ƙarin wasu labaran waɗanda suke masu ban al'ajabi, masu ilmantarwa da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, domin a gudu tare a tsira tare baki ɗaya.
Ga ɗan uwansa ka gansu ba gaisawa, kuma yasa yau du amana.